Da wuya. Babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim.
In watan nan ya ƙare Zuwaira za ta dawo ɗakin uwarta, don kar haihuwa ta zo mata cikin dare ba ta sani ba. Alhaji ya sunkuyar da kai ƙasa ya yi shiru ya ƙi amsawa. Ya sake tambayar shi, to ko za a bar maka ita ne tukunna? A natse ya amsa mashi, i Baba. Baba ya ce, to me za ta yi maka? Baba Rabi tana dariya ta ce, ka ji mini malam, shi da matar shi ka tambaye shi me za ta yi mishi. Ya ce, to kar in ji, na gaya maka, kar ka yarda ka matsa mata. A haka muka yi zamanmu ni da Alhaji, komai a natse yake aiwatar da shi. Ni ma kuma na riga na fahimci mijina bai samun wata matsala a tare da ni. Don haka hankalin shi a kwance yake. Ga shi bai ganin girman cikin nawa don gaba ɗaya ya ƙi fitowa. Wannan dalilin ya sa ko na nemi bijire mishi bai ɗaukar a takure nake. Sai ya ɗauki matakin yin rarrashi da ba da haƙuri. Ran nan cikin dare tun yunƙurin da na yi na baro mishi shimfiɗar shi, ina dawowa tawa in kwanta. Bayana ya amsa gaba ɗaya wani irin kiɗimammen ciwo ya kama ni. Hankalin Alhaji ya yi mummunan tashi don gani yake tamkar shi ya jawo mini ciwon. Ya yi yunƙurin zuwa kiran Baba Rabi ya kasa saboda tsoron kar su gane an yi wani abu ne ya sa ciwon ya tashi. Ni ma a tsoracen nake, don haka na ce mishi ya bar ta kawai. Na yi ta fama in mirgina nan in mirgina can. Shi kuwa sai faman kamo ni yake yi yana ta kuka tare da yi mini alƙawarin daga yau ba zai sake kula ni ba. Zuwa can dare ya yi nisa sosai na ruɗe na kiɗime na yi zaton mutuwa zan yi. Na kalle shi cikin rawar jiki da rawar murya na ce mishi, wani abu zai fasa jikina ya fito. Da sauri ya sake ni ya yi waje da gudu kiran Baba Rabi. Ya tafi kafin su dawo har abin da ke son fitowa ya fito. Na yunƙuro ina kokawa don in ga ko mene ne saboda ban yi zaton haihuwa ne ba. Sai ga su sun shigo daidai yaron yana atishawa. Nan da nan ya ƙyanyara kuka. Baba tana salati tana faɗin, ai haihuwa ta yi ga yaro nan ga yaro. Ta sa hannu ta ɗauke shi nan da nan aka taso matan gida aka fito da ni. Daga ɗakina aka kai ni ɗakin Baba. Bayan an hura wuta a ɗakin na hau gado na kwanta gani nake tamkar ba haihuwar ne ba. Sai zazzaro ido nake yi ina kallon mutane, ina jin matan yayan Alhaji suna cewa, ai da an bar ni a ɗakina kawai don su ba su ga amfanin ɗauko nin ba. Wata ma har tana cewa kin ga yaron kuwa kafin a wanke shi ai duk jikin shi ƙazanta ne. Ba su rabu da juna ba har ta haihu. Ni dai na yi lamo na rufe idona kamar ina barci. Nan kuwa ba barcin nake yi ba, cikin zuciyata dai tsoro nake ji kar ita ma Baba Rabi ta gane hakan ta yi mini faɗa. Farin ciki wurin Baba bai misaltuwa. Sai kaiwa da kawowa yake yi. Sau 10 ya shigo gidan nan sau 10 zai tambaya Zuwaira ƙalau ko? A ce mishi ƙalau ɗinta. Ya ce to shi wannan mutumin su a ce mishi shi ma ƙalau ɗin shi. Ni kam ko kallon yaron ban yi ba saboda kunya. Sai dai na ji Baba Rabi tana yawan cewa wannan ɗa da karambani yake, wai shi kuma da malam yake kama. Wannan al'amari ya yi mata daɗi, don duk wanda ya zo barka in ta miƙa mishi yaron sai ta gaya mishi ga shi nan karen bana ya tsallake iyayen shi kaf bai ɗauko su ba sai ya ɗauko mini mijina gata ɗaya. Sai a yi dariya a ce to Baba ai shi ne mijin na asali. Ta ce a'a a'a mijin ƙazanta dai. Ko Alhaji yakan yi ƙoƙarin shigowa wurina a ɗakin Baba Rabi da asuba lokacin da takan zauna gaban wuta wai kar ta riƙa mutuwa. Sai turo ni don ya tafasa tukunna. A duk lokacin ya shigo zuba wa yaron ido yake yi yana kallon shi. Ɗan miƙo mini shi nan. In ce mishi a'a idan Baba Rabi ta shigo ta same ka fa. Sai ya ɗan yi waiwaye ko zai ganta tana zuwa in bai hango ta ba sai ya maza ya ɗauke shi. Ya ɗan jujjuya shi ya maida shi ya kwantar. Sai ya kalle ni ya ce mini, a gadona zan rinƙa kwanciya da shi mu bar ki a naki gadon. Don kar ki zo ki danne shi garin wannan wawan kwanciyar naki. In ce mishi, ai ma kafin in dawo ya girma, Baba Rabi ta karɓe shi. Ya zaro ido yana kallo na. Wai nan wankan jego kike yi ne? Na ce mishi i mana. Ya ce kai ba yarda zan yi ba na san abin da zan yi ai lokacin da zan buƙaci dawowarki ya yi. Ranar suna Baba ya raɗa wa yaro suna Aliyu takwaran babana kenan. Ni kaina cikin zuciyata na yi murna. Tun da aka yi suna kullum aka yi mishi wanka aka sanya mishi kayan shi wurin Baba ake kai shi ya yi ta barci. Har sai ya farka sannan a dawo da shi a ce in ba shi nono. Satinmu 3 ran nan aka tashi ba ya kama nono ya sha, cikin shi ya kumbura har ya haura kan ƙirjin shi, sai nishi yake yi ɗaiɗai, alamar dai ba ya cikin hayyacin shi.
Hankalin su Baba ya yi matuƙar tashi, su jiƙa wannan su ba shi, su jiƙa wancan su ba shi. Ni kam ina kwance har ma barci ya ɗauke ni. Tashi na aka yi daga barci na ji Baba Rabi tana faɗin magana cikin kuka. Dama zuwa kai mu ganka ka koma. Na shiga dube-dube don jin maganar tata da kuma haƙurin da ake ta bata. Lokacin ne na hango yaron shimfiɗe a tsakar ɗaki an rasa an naɗe shi cikin zaninta. Baba ya zo ya tsaya a bakin ƙofa ya ce mata miƙo mini shi nan. Ta miƙa mishi shi suka tafi, ita kuma ta ƙara tsananta kukan da take yi. Shi kanshi Alhaji kasa haɗiye damuwar shi ya kan rasuwar yaron. Har na ji Baba yana ce mishi, sai ka yi haƙuri wannan sai an je can za a more shi. Haihuwa kuma ai soma ta kuka yi. Ni kam na haɗiye babu wanda ya gane damuwata. Sai dai kuma na shiga wahala ga ciwon nono ga shi a yanzu ruwan zafin da ake kwara mini safe da yamma ƙona ni yake yi, ba na son wankan. Ba abin da nake so irin a ce an gama yi mini wannan wankan. Wai har kuma sai na jiyo maganar cewar wai ai arba'in biyu zan yi. Hankalina ya yi mummunan tashi da jin hakan. Ran nan Alhaji ya dawo daga kasuwa da yamma ya shigo wurina ya zuba mini ido yana kallo na cikin tausayi. Daga gobe dai za ki huta da wahalar wankan nan tunda gobe ne arba'in ɗin. Na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi ai arba'in biyu aka ce zan yi. Ya sake kallo na ya ce har da babu yaron ma Zuwaira ba za a tausaya miki ba. Kin fa rame. Ban tanka mishi ba ya juya ya fita. Ban san me ya faru ba ko kuma me ya yi, illa dai kawai na ji Baba yana ce wa Baba Rabi, ke Rabi ki bai wa yaron nan matar shi ki bar wankan nan haka. Wataƙila wani rabon ne mai tsanani ya kori wancan, kin ga ya zama zagaye-zagayen shi ban kula shi ba. To jiya ya fito fili ya yi mini magana ya ce a yi haƙuri a bar wankan haka. Baba Rabi ta ce to ai ba ta gasu ba. Ya ce i maida mishi da ita in ta sake wata haihuwar kya haɗa gaba ɗaya ki gasa ta da kyau. Amma yanzu yana ganin babu don ai ba zai iya haƙuri ba. Ƙememe Baba Rabi ta yi ta ce ba za ta maida ni ban gama wanka ba. Ai in na zo wata haihuwar sai in rinƙa kumburi jikina ya ɗanyace. Ya ce to babu laifi Rabi, riƙe ta ku zauna. Alhaji ya maida ɗakin Baba Rabi ya zama nan ne wurin zaman shi yana fitowa daga sallar asuba. Zai zo ya zauna, in an ce in fito a yi mini wanka ya rinƙa tsaki kenan yana cewa, ke ba za ki rinƙa yi mata kuka a wurin wankan nan ba don ta san wahala kike sha. In yi kamar ban ji shi ba, da daddare ma in ya fito daga wurin yawon shi nan zai zo ya zauna. Suna hira da shi da ita. Tun tana amsa hirar har ta koma gyangyaɗi, sai jifa-jifa ne za ta rinƙa amsa abin da yake gaya mata. Ni kuwa in yi ta barci na. Ran nan ina jin Baba yana cewa, mata ai maganinki kenan, duk inda kika ɗan zauna ki kama gyangyaɗi saboda ba kya samun barci. Ga tashin asuba, wannan dogon hirar da Bello yake yi miki ai ke ma kin san abin da yake nufi da matar shi take ɗakin shi. Kina ganin shi ne a ɗakin ki da daddare? A hakan sai da ta yi mini wankan wata biyu safe da yamma, sannan ta sa aka gyara mini ɗakina fes. Aka wanke mini kwanuka da tasoshina aka sake jera ɗakin ya ras. Da Alhaji ya shigo mata hira da daddare ranar ta ce mishi ba ni wuri barci zan yi. Gobe war haka in ka dawo za ka samu matarka a ɗakinka. To haka aka yi na dawo ɗakina ina tare da mijina muna zaune lafiya. Babu wanda ya taɓa jin tsakaninmu a kan wani saɓani, yana matuƙar so na, yana matuƙar kyautata mini, kowane lokaci idon shi a kaina yake. Ga iyayenmu da ke matuƙar so na suke kaffa-kaffa da al'amurana. Sai dai shiru babu ciki babu alamar shi. A wannan lokacin ko atishawa mai ƙarfi na yi sai Baba Rabi ta ce ai ina jin juna biyu ne da ita. Saboda tsananin matsuwarta da son ta gan ni da ciki. Nan da nan sai ga ta ta shiga yi mini jiƙe-jiƙen saiwoyi, wai maganin haihuwa. Shi kuwa Baba sai ya ce mata da kin yi haƙuri ita haihuwar nan in ta tashi zuwa ai za ta zo da can saiwa aka ba ta. Alhaji da kanshi ya soma matsuwa da son ganin na haihu. Ɗan ƙanƙanin abu ne zai faru sai ka ji yana cewa da yanzu yana nan da an yaye shi. Ga shi har yanzu shiru mai ya faru ne? In yi shiru kawai. In sunkuyar da kaina ina sauraron shi. Sai kuma ya ce min, ganin har an raba shimfiɗa da kike sawa muna yi daga yanzu ba zan sake yarda ba. Yayin da Alhaji yake waɗannan maganganun a ɗaki su kuma matan tsakar gida cewa suke yi, ai ita mace in ta cika manne wa miji ma haihuwa gagararta take yi. Da na gaji da irin fitinar shi sai na ce mishi da ka ɗan rinƙa bari na ina hutawa saboda ga abin da su Yaya suke faɗa. Ya ce rabu da su ba su san komai ba kar ki rinƙa zama a wurin hirarsu. In ce mishi to. A wannan lokaci ne Alhaji ya zama saurayi sosai ya kuma haɗa ƙarfin shi wuri ɗaya ya murje ya yi kumari. Kwarjinin shi ya soma bayyana sosai kyansa Ya ƙara fitowa, ga shi ya soma samun barka sosai. Kasuwa ta buɗe mishi ta ko'ina, duk abin da ya taɓa sai ka ga alkhairi ne ke ta famar shigowa fiye da yadda aka yi zato. Ni kaina yanzu ne ya dace a ce na zama budurwa, shekaruna 17 ne. Na yi kyau har ba a magana, na riga na san daɗin mijina, yanzu ne na ƙara fahimtar auren sosai. In muka shiga ɗaki ni da Alhaji mu kaɗai muka san abin da ke faruwa. Shi kuwa Alhaji dama za ni ce ta tadda mu je mu, don haka da rana ma barin kasuwa yake yi ya taho gida. Duk lokacin da zai shigo kuwa ba zai shigo haka ba sai ya riƙo wani abu ya ce Rabi ki kai wa su Baba da mutanen gida, ke ma ki ɗauki naki. A wannan lokacin ɗakin Baba da Baba Rabi bai rabuwa da naman kaji soyayyu a ajiye. Hakan bai hanawa kullum ya zo da waɗanda za a yi musu farfesu. Ga zuma a ajiye ga yaji da man shanu. Kullum Baba Rabi ta gama cin abincinta in tana lashe yatsa za ta ce, Ubangiji ka yalwata wa Bello arzikin shi don ya ciyar da jama'a. Muna cikin wannan hali ne kawai Baba Rabi ta kamu da zazzaɓi, ko a jikina ban damu ba, don ta saba yin rashin lafiya irin wannan tana warkewa. Don haka na ɗauki matakin kulawa da ita kawai kamar yadda na saba. Na kai mata ruwan wankanta na riƙe ta na taimaka mata na riƙo ta na dawo da ita ɗakinta. Bayan ta yi alwala muka dawo ɗaki ta kwanta na gyara mata ruhuwar na je na kawo mata garwashin wuta. Na zauna ina dama mata furarta ina shirin ba ta sai na ji ta kama shaƙuwa mai ƙarfi. Da sauri na ɗago ta ganin halin da take ciki ya sa na maza na mai da ita. Na je kiran Baba muka shigo tare na sake ɗago ta na rungume ta. Ya zuba mata ido yana kallon ta hawaye suka zubo shar daga idanuwan shi. A hankali ya ce, ashe haka za mu yi da ke ke ma Rabi? To Ubangiji ya ba ki sa'ar tafiya sai na zo. Yana faɗin haka ya soma shafa mata ruwa yana salati yana nanatawa, har ita ma ta kama yi. Zuwa can sai ta yi shiru. Baba ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi ya yi kalmomin godiya ga Ubangiji da neman mata rahama. Ya kalle ni ya ce mini shi kenan Zuwaira, Rabi ma ta bi bayan 'yan uwanta. Su duka ukun sun tafi sun bar ni. Rasuwar Baba Rabi a gidan nan ba ƙaramin al'amari ba ne a gidan. A wurina dai rasuwarta ita ce ta sankar da ni yadda ɗacin mutuwar mahaifiya take. Ko kwana 40 da mutuwarta ba a yi ba aka ware ni a gidan. Ba mai shiga harkata, babu mai magana da ni. Maganganu iri-iri suke yi ta fitowa ciki har da haihuwar da na yi ni kaɗai a ɗaki ban kira su ba. A ƙa'ida kuma wai uwar gidan Yaya Babba ake kira in ana naƙuda, sai kuma ta kira sauran matan da ta zaɓa su zo su kewaye mai naƙudar. Ita Baba Rabi akan je ne kawai a gaya mata an yi haihuwar. Amma ni da mijina ba mu yi haka ba. Wasu suka ce to in dai ma namiji ne ai alƙawarin shi ragagge ne muna nan da ku zai yi mata kishiya. Sai kuma mu ga tsiya, tunda tana zaune ita kaɗai ba ta kama mu ba. Ai kishiya ba za ta zo ta ce mana ta san da mu ba mu yarda. A wannan lokacin ne na gane Baba Rabi ta tare mini abubuwa da yawa a gidan nan. Ni kam ina jin su ba na kuma tanka su. Na mai da hankalina wurin Baba wanda ya rasa lafiya tun bayan mutuwar matar shi. Kowanne lokaci ina tare da shi ina yi mishi hidimomin shi, ko in taya shi hira ko shi Alhaji. A wannan lokacin nan wurin nashi yake hira. Ko da Baba ya wartsake nan wurin shi muka mayar da hira da safe da daddare. Ni ma na mai da kicin ɗin Baba Rabi wurin aikina, sabida ya fi kusa da wurin shi. Ina aikina muna hirarmu. Don fito mishi da shimfiɗa nake a inuwar bishiyar da ke nan sashin sai na zama in ba Alhaji ne ya dawo ba, ba na zuwa sashin da nake, saboda ba na wani jituwa da waɗanda muke taron. Kullum dai Baba yakan gaya mini kar ki yarda ki tanka musu duk abin da za su yi miki. Nan inda kike ganin su babu wacce ba ta haife ki ba, in ban da Bilki. In ce mishi to Baba. Ana cikin haka ne aka wayi gari ɗaurin aure da safe a gida. Ashe wai ƙanin Baba mai bin shi ne ya bai wa Alhaji auren 'yar shi bisa hujjar wai ni ɗin ba mai haihuwa ba ce. Ran Baba ya yi matuƙar ɓaci da jin maganar tasu. Ya ce da ba shi auren kawai aka yi aka yi shiru da ban ji takaici ba. Amma a ce Zuwaira ba ta haihuwa, ai ta haihu ba a bar mata ba ne. Yana maganar cikin hawaye ya kalle ni ya ce mini, kar in ji kar in gani, kar ki yarda in ji kin yi wa mijinki wata magana. Wannan auren da kike gani an daɗe ana son ba shi, Rabi ta yi uwa ta yi maƙarfiya ta ƙi yarda. Don haka ki yi haƙuri ki daure ki bai wa mara kunya. Na ce mishi to Baba. Umarnin da Baba ya bani na in zuba ido shi na bi, na yi matuƙar ƙoƙarina wajen cire auren daga raina, duk da tsananin kishin da ke damuna. Babu halin in ga ya shiga ɗakinta sai in rinƙa ganin tamkar shi kenan abin da yake yi mini ita ma shi yake yi mata. Bisa wannan dalili sai zafin kishi ya rinjaye ni.
Na shiga yi mishi rowar kaina na bijirewa duk wani rarrashi nashi. Ga shi kuma dama mutanen gida gaba ɗaya suna tare da amarya ne, ita 'yar dangi ce, ko ba haka ba ma dama sun riga sun ƙosa su ga an yi mini ita. Sai na zama ba ni da wani abokin mu'amala mai daɗi sai Baba. Bisa wannan al'amari sai Ƙarama ta yi amfani da abin da ta gani na juyawar Alhaji wurinta, da goyon bayanta da take da shi wurin dangi duk ta ƙi yarda ta mara wa ƙoƙarina na ganin mun zauna lafiya. Ana cikin haka sai aka ce wai tana da ciki. Gaba ɗaya gida ya ɗauka matar Bello juna biyu ne da ita. Ko baƙo ne ya zo sai an gaya mishi. In aka gan ni a wurin ma an fi tsananta bayanin. Ran nan ina zaune gaban Baba kuka nake yi, kuka kuwa ba na wasa ba, saboda na fara gajiya da ganin abin da nake gani. Rarrashi na yake yi yana ba ni haƙuri. Da ya ga na yi shiru sai ya kalle ni ya ce mini, "Ashe ba ki da haƙuri ban sani ba? Ai ita rayuwa babu abin da ya dace da ita irin haƙuri. Ashe ba za ki iya zuba ido ki kalli Bello da mutanen nan ba, ko da na shekara ɗaya ne? To me zai yi wa wata mace a duniya wanda bai yi miki shi ba?" Kullum Baba ke rarrashi na. Hirarmu ta koma hirar ba da haƙuri. Gaba ɗaya na zube na rasa girmana da hasken fatata, saboda tsananin ɓacin rai. Abu ɗaya dai da na riƙe shi ne ban yarda na daina kwalliya ba, kullum a cikinta nake. Ran nan bayan fitar Alhaji daga ɗakina sai na ɗauki buta na shiga wanka, saboda al'ada na gama ga zaton Ƙarama wani abu muka yi. Ba ta sani ba ni tun zuwanta babu wani abu tsakanina da shi, da yake ta zo gidan da girmanta don ta kai shekaru 15. Ashe dama ita ake ta son bashi, Baba Rabi ta hana, su kuma suka ƙi aurar da ita, shi ne ma dalilin da ya sa ta yi ta shige mini, tana mai da ɗakina wurin hirarta, don ta rinƙa sa ido kan mu'amalata da mijina. Na fito daga banɗaki sai na same ta tsaye kan hanya, na yi ƙoƙarin kauce mata wurin wucewa, amma ina shige ta sai na ji ta sa hannu ta jawo mini zanin da na ruhu da shi. "Ke ba kya ganin mutane ne kike ture su saboda rashin hankali?" Tuni na riga na zo wuya da ita saboda irin cin kashin da take kawo mini. Don haka ina juyowa na ɗauke ta da mari, ta yi maza ta cakume ni da dambe. Don dama abin da take so mu yi kenan. A ganinta tana da abin da za ta ɗauka a jikina, saboda ganin ta fi ni girma, ga ta kuma da masu mara mata baya. Sai dai saɓanin hakan ne ya faru, don duka sosai na yi mata. Kafin a kai ga raba mu ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba bayan yin damben namu matan gidan suka cika a ɗakinta. Aka ce wai ta yi ɓari a dalilin dukan da na yi mata. Sai cewa suke a'a dama da gangan ta yi, ai dama ba ta yi karin komai ba illa cikin. Dama so take yi ta yi sanadin shi. Ita ba ta haifa ba kuma ba za ta bar mai haihuwa ta haifa ba. Aka yi ta wanko jini daga ɗakin Ƙarama wai duk jinin ɓarin ne. Haka Alhaji ya dawo saboda kiran da aka yi mishi, aka yi mishi bayanin abin da ya faru. Ban taɓa yin nadama ba irin na ranar. Na yi ta da na sanin kula ta da na yi, ban san za ta yi ɓari ba da ban kula ta ba. Da na yi tafiyata kawai na bar mata zanin nawa da ta riƙe. Ina zaune gaban Baba ina ta kuka, shi kuwa sai caccakar tokar kaskon shi yake yi da wani tsinke yana wasa da shi. Bai kalle ni ba. Zuwa can sai ya kalle ni ya ce mini, kin dai san ya zame miki dole ki koyi zama da mutanen nan, tunda dai kin san zan bar ki a cikinsu. Ran nan ko barci ban yi ba saboda tunanin al'amurana. Baba Rabi ce ta rasu, na shiga cikin wannan halin. To ran da aka ce babu Baba fa? Wannan shi ne abin da ya zo cikin raina. Tausayin kaina ya kama ni. Ba ni da kowa sai Baba, in na rasa shi ina zan tsoma raina? A wannan lokacin na shiga ƙunci mai tsanani. Gaba ɗaya dangin Alhaji sun ce samun wurina ya yi yawa. Ni ce baƙuwa mace da ba ma a san dangina ba, amma har na samu ƙwarin gwiwar dukar 'yarsu. In hukuncin da aka yi mini bayana, bayan a wannan lokacin Alhaji fushi yake yi da ni. Baya ko kallon inda nake bai kuma cin abincina. Ƙarama ta sake sa ni a gaba fiye da kowane lokaci. Na yi ta kakkauce mata musamman da yake an sake cewa tana da ciki. Shi kuwa Alhaji sai faman kai kawo yake yi ga matar shi tana da ciki. Za ta haifar mishi ɗan da na kasa haifar mishi. Sai da na kai ma ko girki na ɗora a kicin sai Ƙarama ta kwara wa murhun ruwa saboda neman magana. Sai dai in je sashin Baba in yi girki. Don ina tsoron kar in bar girkin a ce na bar mutanen gida da yunwa. Ina zaune a ɗakina cikin dare sai ga Alhaji ya shigo a fusace yana yi mini kashedi. Ba zai lamunci abin da nake yi ba, don an gaya mishi cewa ina neman in sake yin dambe da Ƙarama, don na gane ciki ne da ita. Wai har yana cewa sai ya so bai so a faɗi tana da cikin ba, don kar in sani. Na ce mishi haka ne.
Ban sake wata magana ba na ja bakina na yi shiru. Ina kallon shi yana ta maganganun shi har ya yi ya gaji, ya gama ya kwanta ya yi barcin shi. Gari na wayewa na je na yi wa Baba aikin shi na shirya mishi abin karyawa na kai mishi. Ina zaune a gefe ina kallon shi har ya gama karyawar shi. Sai na kalle shi cikin ladabi na ce mishi, Baba, ya ce mene ne Zuwaira? Na ce mishi lokacin da babana ya ce mini zai kawo ni wurinka ya gaya mini cewar ka san komai game da shi. In na buƙaci sanin inda dangina suke za ka gaya mini. Ya ɗaga ido ya kalle ni cikin natsuwa ya ce mini kina buƙatar su ne a yanzu? Na yi maza na ce mishi i Baba. Hawaye suka zubo mini shar daga idanuwan shi ya ce, ba ki buƙaci sanin su a lokacin da zan iya kai ki ba. Kin buƙaci sanin su ne a lokacin da ƙarfina ya ƙare gaba ɗaya. Ba zan iya kai ki wurinsu ba, ba kuma zan wakilta wani don ya yi mini wannan aikin ba. Amma ko ni na daɗe da gane kina buƙatar su, don inda a cikinsu kike to da waɗannan abubuwan ba su same ki ba, don kuwa dangi ne da ke masu yawan gaske. Faɗin da Baba ya cewar dangi ne da ni masu yawa, amma ga ni nan ni kaɗai ban san kowa ba kuma ba a tausayina kan harka kullum sai an yi mini gorin dangi, ya sa na yi ta yi masa kuka. Cikin sanyin jiki ya ce mini haƙuri za ki yi Zuwaira, ni ɗin nan da kike ganina, ni danginki ne, ni ne kuma uwarki, ni ne ubanki. Zan kuma tsaya miki matsayin hakan a kowane lokaci. Matsalar kawai ita ce, zan iya barin ki a kowane lokaci. Yana faɗin haka ya miƙe tsaye ya fita. Yana daddogara sandar shi saboda rashin ƙarfi ya je ya tura ƙofar Baba Rabi. Ya buɗe ya shigo yana gyara ɗakin. Na bi bayan shi na karɓi tsintsiyar na ce mishi bari in gyara maka Baba. Bai bari ba tare muka yi aikin. Sai da muka gama ya ce mini dawo nan ki zauna kafin in ga abin da zan iya yi miki. In Allah ya yarda ba zan tafi in bar ki cikin wannan halin ba. Zan san abin da zan yi a kai. Na dawo ɗakin Baba Rabi na zauna kusa da Baba. Ya kafa mini dokar kar ya sake ganina a wancan sashen. Kar in sake tambayar Alhaji komai. Komai nake so in gaya mishi ko gaishe shi bai yarda in rinƙa yi ba. Babu ruwana da shi na ce mishi to Baba. Girki ma namu mu biyu nake yi, in kuma aka kawo mishi na sashen Alhaji sai ya ce a baiwa almajirai shi ya riga ya ƙoshi. In shiga wurin shi in yi hira in na ji barci in shiga ɗakin Baba Rabi in kwanta. A wannan lokacin babu abin da nake yi irin tunaninta. Alhaji ya dawo daga tafiyar da ya yi ta kwana 2, ya same ni a nan ya shiga wurin Baba ya tambaye shi, wai ko ya yi wani laifi ne ya sa ya ce mini in dawo nan. Ya ce mishi ba ka yi komai ba. Na nishaɗi ne kawai. Na karɓe ta tun da dama sanda na ba ka ita ai ba kai ka ce kana son ta ba, hasali ma ko ganin ta ba ka taɓa yi ba na ɗaura maka aure da ita. Don haka in na karɓe ta ai ban yi laifi mai yawa ba ko? An yi wata 2 Alhaji yana neman sanin laifin shi Baba yana cewa bai yi komai ba. Ran nan ya gan shi ya zo zai shiga ɗakin da nake wai zai yi magana da ni, don ya ga na ƙi kula shi. Baba ya maza ya dakatar da shi ya ce mishi kai Bello na haramta maka shiga ɗakin nan. In kuwa ka yarda na ganka a ciki to ranka zai ɓaci. Zamana a wurin Baba sai na samu natsuwa hankalina ya kwanta. Na yi ƙiba na yi kyau, na mai da jikina. Kullum sai ya yi aike kasuwa an siyo mana nama na gasa mana. In ya ga man shanu ko wani abu zai ƙare ya yi maza ya ba da kuɗi a siyo mana. Komai Alhaji ya kawo mana sai ya ce a'a kai wa iyalinka kawai. Ita wannan na sauke maka nauyinta, ni kuma na yafe maka ba sai ka yi ta wahala da ni ba. Hankalin Alhaji ya yi mummunan tashi ganin irin matakin da Baba ya ɗauka a kan shi. Kowane lokaci zai sa shi a gaba yana ba shi haƙuri tare da tambayar shi, Baba ita Zuwaira ta ce na yi mata wani abu ne? Baba ya ce a'a me ka yi mata? Ai ba ka yi mata komai ba. Ɗan gata wanda yake cikin dangi ai shi ake yi wa laifi, amma ba irin ta ba. Tun Alhaji yana bai wa Baba haƙuri yana roƙon shi ya maida ni don gudun ɓacin ran Baba har ya koma yi yake yi, don yana son komawar nawa ya kuma matsu yana son ganina a ɗakin shi. Baba ya ce ina, ai an yi wannan zaman an gama, in kuskure ya yi ya sa ya ba shi ni to yana neman gafara. Ran nan na je gaishe shi da safe sai ya kalle ni cikin natsuwa ya ce mini, na yi niyya zan kai ki ƙasarku wurin danginku tunda na ji ƙarfin jikina. Amma ina so kafin mu tafi in sani in mun je za ki biyo ni ne mu dawo tare bayan kin ga danginku ko kuwa za ki yi zamanki ne a cikinsu, don in san irin shirin da zan yi miki. Ne kamar in ce wa Baba zan yi zamana ne a cikinsu. Sai na kasa gaya mishi hakan, don na san irin son da yake yi mini. Sai na rage murya cikin ladabi na ce mishi Baba ai ni taka ce ba zai yiwu in zartar wa kaina da wani hukunci ba, sai abin da ka zartar mini.
Ya yi matuƙar jin daɗin abin da na gaya mishi. Ya ce mini to ni in hukuncina ne ai ba zan raba ki da Bello ba Zuwaira. Ai duk wannan abin da ke faruwa ƙuruciya ne da kuma halin zama na yau da gobe. Saboda haka kai ki kawai zan yi ki gansu in dawo da ke. Jikina a sanyaye na ce mishi to Baba. Duk da dai ni kam ba haka na so ba. Na so in ji ya ce zai bar ni a can. Ya yi ta shiri babu abin da bai shirya ba na dukiya da zai riƙe a hannun shi. Alhaji ya gane abin da Baba yake nufi. Ya tasa shi a gaba da roƙo da ban haƙuri. Ga shi ya hana shi shiga ɗakin da nake. Ni ko ina ganin shi sai in kulle cikin ɗaki ba halin ya yi mini magana. Ana gobe za mu yi sammako mu tafi da yamma sai ga Liman yana sallama da Baba a waje. Kai tsaye Baba ya ce mishi ya shigo. Ya shigo sashin shi na yi musu shimfiɗa suka zauna na durƙusa na gaishe shi. Sannan na koma ɗaki. Liman ya kalli Baba ya ce mishi haba Malam Mustapha, wani irin laifi ne yaron nan ya yi maka haka da aka riƙe mishi matar shi wata da watanni ka hana shi ita, sannan yanzu wai kana shirin mai da ita can wani wuri? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.